Nazarin ainihin wato ire-iren waɗannan kalmomi waɗanda kullum yake dogara da cewa ana kafirta malamansu, ana cewa kaza, ana cewa kaza. Shin siffofin da ake faɗi, shehi, kana da su ne? Ko da gaske ne an taɓa kama ka kana gudun daji za a tafi wani taro na sufaye, shehi? Ko da gaske ne kana da ƙwarakwarai a wannan zamani? Waɗannan wasu matsaloli ne da aka yi wa'azi a kansu yau shekara 30 da ta gabata, wanda mai yiwa kai ɗan bana bakwai, ɗan shekara 20 ko 25, har ɗan shekara 30 ɗin ma baka san lokacin da aka yi wannan gwagwarmayar ba. Waɗannan abubuwan su suka ja a lokacin shehi ya ce ana zagin shi. Shin ita maganar ta farkon da ta biyun ƙarya ne dangane da haƙoƙinka? Idan ƙarya ne, don menene za ka damu? In kuma gaskiya ne, ko kana da dalilin da za a ce za a je taro, ka kama hanyar da kowa yake bi ka ƙi, sai ka kama hanyar daji kana son ka isa kafin jama'a su isa, don a ce shehi yana da wata karama har mafarauci ya kamo ka? Ya kamata a binciki wannan magana. Sannan ko a wannan zamani akwai yiwuwar a ce ga namiji yana da ƙwarakwarai mata, amma babu yadda za a iya samun bayi ƙarti maza? A wannan lokaci jaridun Gaskiya Ta Fi Kwabo da jaridun Amana sun ta ɗauko waɗannan rahotanni, suka bi malaman ƙasar nan kaf, da na Izala da na ɗariƙa, da waɗanda ma ba ruwansu da ɗayan ƙungiyoyin ko ɗariƙun guda biyu, aka ji ra'ayoyinsu, wanda ra'ayin waɗannan malamai gaba ɗaya a lokacin ya haɗu akan cewa duk wanda ya da'awar yana da bayi a wannan zamani, to sai ya kawo hujjar da aka ya iya samun bayi, domin wannan zamani ne da babu inda za ka je ka ga kasuwar da ake sai da bayi. Kuma duk bayin da jama'a suka mallaka shekaru 100 da ta gabata, da kansu sun amince sun 'yantar da su ko kuma sun sayar da su ga waɗanda suka yi yunkurin 'yantar da su. Ta wace hanya ake iya samun bayi mata waɗanda a yanzu ba a iya samun bayi maza, waɗanda maza ya kamata a fi samu a matsayin bayi, domin su ne suke mubasharantar harkar yaƙi? Idan yaƙi ya karye, su za a fara kamawa. Me yasa shehi bai iya ba da wannan amsar ba shekara 30 da ta gabata? Jaridar Amana wadda ake bugawa a nan dagaci ita ta ɗauko ainihin waɗannan rahotanni. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To waɗannan su ne kaɗan daga ainihin wato cikin ire-iren maganganun waɗanda, kamar yadda na ce, jama'a waɗanda suke karatun jaridu su je su ainihin wato samu jaridar Aminiya, don bayan da shehi ya wannan magana aka yi ta raɗe-raɗi, shin maganar gaskiya ce shehi ya yi ta ko ba gaskiya ba ce? 'Yan jaridu suka ziyarci gidan shi, daga ciki akwai ainihin tashar Muryar Amerika ta sashen Hausa. Da suka ziyarce shi, suka je suka zauna da shi, suka tattauna, suka ji ainihin daga gare shi kai tsaye, ya tabbatar da wannan magana, aka sake sa wa jama'a. Wannan 'yan jaridar Aminiya, gashi hira ce mai tsawo suka ɗauko da shi, suna yi mishi tambaya ɗaya bayan ɗaya. An buga ta ainihin a dukkanin jaridun da suka biyo bayan tun waccan tattaunawa da ainihin aka yi da shi a Murya America. Duk wanda yake da jaridun.